Shin ka taɓa tunanin akwai jirgin yaƙi da zai iya hallaka maƙiyi tun kafin radar ta gano shi? Ko jiragen da zai iya yin shawagi cikin sauri da ya fi sautin murya sau biyu ko uku? A cikin wannan shirin na yau, za mu bayyana jiragen yaƙi guda 10 mafi hatsari kuma mafi ƙarfi a duniya. Za ku ga fasahohi da suka fi kowanne ci gaba, makaman da suke ɗauke da ita, da dalilin da ya sa manyan ƙasashen duniya ke kashe biliyoyin daloli wajen gina su. Amma ka sani, lamba ta ɗaya a wannan jerin na iya baka mamaki, domin ƙarfinsa ya sa ƙasashe da dama ke tsoronsa. Kada ku tsallake ko da daƙiƙa ɗaya, domin wannan shirin zai nuna maka abin da baka sani ba game da manyan jiragen yaƙin duniya. Jirgi na 10, F-15 Eagle, yana ɗaya daga cikin sabbin nau'ikan jirgin yaƙi na dangin F-15 da Amurka ta haɓaka. Ko da yake ba jirgin ƙarni na biyar ba ne, an sanya shi da sabbin fasahohi da suka sa ya kasance cikin manyan jiragen yaƙi mafi ƙarfi a duniya. Babban abin da ya sa F-15 Eagle ya zama mai haɗari shine ƙarfin ɗaukar makamai. Yana iya ɗaukar manyan makamai masu linzami na iska da iska da iska da ƙasa fiye da yawancin sauran jiragen yaƙi, wanda ke ba shi damar gudanar da ayyuka iri-iri. Jirgin yana amfani da radar ta zamani mai nau'in AESA tare da na'urorin gano maƙiyi da tsarin yankin lantarki da ke taimaka masa gano barazana daga nesa da kuma taimakawa matuƙin jirgi wajen yanke shawara cikin sauri. F-15 Eagle yana da injina masu ƙarfi da ke ba shi damar yin gudu sosai da kuma ɗaukar kaya masu nauyi ba tare da rage ingancin aikinsa ba. Wannan ya sa ya dace da ayyukan kare sararin samaniya, rakiyar sauran jiragen yaƙi da kuma kai hare-hare kan muhimman manufofi. Duk da cewa ba shi da cikakkiyar fasahar stealth irin ta F-22 ko F-35, ana tsara F-15 Eagle sau da yawa ya yi aiki tare da irin waɗannan jirage domin haɗa ƙarfin ɓoyewa da kuma babban ƙarfin ɗaukar makamai. Saboda haɗuwar fasahar zamani, ƙarfin ɗaukar makamai da dogon zangon aiki, F-15 Eagle ya zama ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ƙarfi da tasiri da ake amfani da su a wannan zamani. Jirgi na tara, F-18 Super Hornet, yana ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi da rundunar sojan ruwan Amurka ke amfani da su. An ƙera shi domin tashi daga manyan jiragen yaƙin ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi, tare da iya gudanar da ayyuka iri-iri a yanayin yaƙi. Abin da ya sa Super Hornet ya zama mai haɗari shine haɗuwar ƙarfinsa wajen yaƙin sama, kai hare-hare kan manufofin ƙasa, da kuma iya kai hare-hare kan jiragen ruwa. Wannan ya ba shi damar gudanar da ayyuka da dama ba tare da an canza jirgi ba. Jirgin yana amfani da radar mai ci gaba da na'urorin gano maƙiyi na zamani, waɗanda ke taimaka masa gano barazana daga nesa da kuma ba matuƙin jirgin cikakken bayani domin yanke shawara a cikin sauri. Super Hornet na iya ɗaukar makamai masu linzami na iska da iska, iska da ƙasa da sauran makamai masu daidaitaccen kai hari. Haka kuma yana da tsarin kariya daga wasu hare-haren makamai masu linzami ta hanyar amfani da na'urorin yaƙin lantarki. Ko da yake ba shi da cikakkiyar fasahar stealth irin ta wasu jiragen ƙarni na biyar, an inganta ƙirarsa domin rage yiwuwar gano shi fiye da tsofaffin nau'ikan Hornet tare da ƙara masa ƙarfin aiki da dogon zangon tafiya. Saboda ƙarfinsa, amincinsa da kuma damar gudanar da ayyuka iri-iri a ƙasa da teku, Super Hornet ya ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi tasiri a duniya, kuma yana taka muhimmiyar rawa wajen ayyukan rundunar sojan ruwan Amurka. Jirgi na takwas, Su-35 Flanker, yana ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ƙarfi da Rasha ta ƙera a ƙarni na huɗu mai ingantaccen ci gaba, wato fourth generation fighter. Duk da cewa ba jirgin ƙarni na biyar ba ne, ƙarfinsa da fasaharsa sun sa ya kasance abin girmamawa a sararin samaniya. Babban abin da ya bambanta Su-35 shine ƙarfin injinansa masu thrust vectoring, waɗanda ke ba shi damar yin dabarun shawagi masu matuƙar wahala. Wannan na iya ba shi fa'ida musamman a fafatawar kusa da kusa tsakanin jiragen yaƙi.
Jirgin yana amfani da radar mai ƙarfi da na'urorin gano maƙiya na zamani, waɗanda ke taimaka masa gano jiragen sama da sauran barazana daga nesa. Haka kuma yana iya ɗaukar makamai masu linzami na iska da iska da sauran makamai masu daidaitaccen kai hari. Su-35 na iya gudanar da ayyuka iri-iri kamar kare sararin samaniya, kai hare-hare kan manufofin ƙasa da kuma tallafawa sauran rundunonin sojoji. Wannan ya sa ya zama jirgin da zai iya dacewa da yanayin yaƙi na daban-daban. Duk da haka, saboda ba shi da cikakkiyar fasahar stealth irin ta yawancin jiragen ƙarni na biyar, ana iya gano shi cikin sauƙi fiye da wasu sabbin jirage idan aka kwatanta su a wasu yanayi. Ko da yake haka ne, haɗuwar ƙarfinsa, saurin motsi da kuma makaman da yake iya ɗauka sun sa Su-35 Flanker ya ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ƙarfi da tasiri a duniya, kuma har yanzu yana taka muhimmiyar rawa a rundunar sojan saman Rasha. Jirgi na bakwai, Dassault Rafale, yana ɗaya daga cikin fitattun jiragen yaƙi na zamani da ƙasar Faransa ta ƙera. An tsara shi domin gudanar da ayyuka iri-iri, tun daga kare sararin samaniya, yaƙin sama da sama, kai hare-hare kan manufofin ƙasa, har zuwa ayyukan bincike da sa ido. Abin da ya sa Rafale ya zama abin tsoro shine haɗuwar saurin motsin shi, na'urorin gano maƙiya na zamani da kuma ikon ɗaukar makamai iri-iri. Jirgin na iya sauyawa daga wani nau'in aiki zuwa wani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da komawa sansani domin canja kayan aiki ba. Rafale yana amfani da radar mai ci gaba da tsarin haɗa bayanai daga na'urori daban-daban, wanda ke taimakawa matuƙin jirgin gano barazana da yanke shawara cikin sauri. Haka kuma yana da fasahohi daban-daban na rage yiwuwar gano shi da na'urorin maƙiyi. Ko da yake ba a ɗaukarsa a matsayin cikakken jirgin stealth, jirgin na iya ɗaukar makamai masu linzami na iska zuwa ƙasa da sauran makamai masu daidaitaccen kai, wanda ya sa ya dace da ayyukan yaƙi iri-iri. Rafale ya nuna ƙwarewarsa a wasu ayyukan soji da aka bayyana a bainar jama'a, abin da ya ƙara masa suna a matsayin jirgin yaƙi mai inganci da abin dogaro. Saboda haɗuwar fasahar zamani, ƙarfin aiki da damar gudanar da ayyuka daban-daban, Dassault Rafale yana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi mafi ƙarfi da tasiri a duniya. Jirgi na shida, Eurofighter Typhoon, yana ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi na zamani da ƙasashen Turawan Euro suka haɗa kai wajen ƙerawa. Ko da yake ba jirgin ƙarni na biyar ba ne, ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ƙarfi kuma mafi tasiri a duniya. An ƙera Typhoon domin samun rinjaye a sararin samaniya tare da iya kai hare-hare kan manufofin ƙasa idan an buƙata. Babban ƙarfinsa ya haɗa da saurin motsi, iya yin dabarun shawagi masu wahala da kuma na'urorin gano maƙiya na zamani. Jirgin na amfani da radar mai ci gaba da tsarin tattara bayanai daga na'urori daban-daban domin taimakawa matuƙin jirgin gano barazana cikin sauri. Hakan yana ƙara masa damar yanke shawara da aiwatar da aiki cikin inganci. Eurofighter Typhoon na iya ɗaukar makamai masu linzami na iska da iska zuwa ƙasa da sauran makamai masu daidaitaccen kai hari. Wannan ya ba shi damar gudanar da ayyuka iri-iri, daga kare sararin samaniya zuwa kai hare-hare kan muhimman wurare. Duk da cewa ba shi da cikakkiyar fasahar stealth irin ta wasu jiragen ƙarni na biyar, saurin motsinsa, ƙarfin injinansa da ingantattun na'urorin yaƙi sun sa ya kasance ɗaya daga cikin jiragen da aka fi girmamawa a rundunar sojojin sama na Turai. A yau Eurofighter Typhoon yana ci gaba da taka muhimmiyar rawa a ayyukan tsaron sararin samaniya, kuma ana kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi inganci da aka taɓa ƙerawa. Jirgi na biyar, Chengdu J-35, wanda ake kira kuma da suna J-35, yana daga cikin sabbin jiragen yaƙi na ƙarni na biyar da ƙasar China ke haɓakawa. An tsara shi domin amfani da fasahohin zamani wajen gudanar da ayyukan yaƙi a sararin samaniya da kuma daga jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi. An ƙera J-35 da fasahar rage gano shi ta radar, wato stealth, domin ya samu damar kusantar yankin maƙiyi cikin wahalar ganowa.
Haka kuma yana da na'urorin radar da na'urorin gano maƙiyi na zamani da ke taimaka masa tattara bayanai cikin sauri. Jirgin na iya ɗaukar makamai masu linzami na iska da iska da iska da ƙasa a cikin jikinsa, wanda ke taimakawa wajen rage yiwuwar radar ta gano shi yayin gudanar da aiki. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa J-35 ya zama abin lura shine yadda aka tsara shi domin yin aiki tare da sauran jiragen yaƙi, jiragen ruwa da cibiyoyin yaƙi na zamani ta hanyar musanyar bayanai cikin sauri. Sai dai saboda J-35 sabon jirgi ne kuma ana ci gaba da haɓakawa da shigar da shi a aiki, ba a bayyana cikakkun bayanai game da duka ƙarfinsa ba. Saboda haka har yanzu masana na ci gaba da nazari yadda zai kwatanta da sauran manyan jiragen ƙarni na biyar. Ko da yake akwai abubuwan da har yanzu ba tabbatar da su ba. Chengdu J-35 ya nuna irin ci gaban fasahar sojan saman China, kuma ana sa ran zai kasance cikin manyan jiragen yaƙi na zamani a shekaru masu zuwa. Jirgi na huɗu, J-20 Mighty Dragon. J-20 Mighty Dragon shine jirgin yaƙi mafi ci gaba da ƙasar China ta ƙera. An tsara shi domin yin dogon aiki a sararin samaniya, tare da amfani da fasahohin zamani don ƙara wahalar gano shi ta radar. Abin da ya fi jan hankali game da J-20 shine haɗuwar fasahar rage gano shi ta radar, na'urorin sa ido na zamani da kuma damar ɗaukar makamai masu linzami a cikin jikinsa. Wannan yana taimakawa wajen rage yiwuwar gano shi yayin da yake kusantar yankin da ake kai hari. J-20 na iya gano barazana daga nesa ta amfani da radar da sauran na'urorin bincike, sannan ya ba matuƙin jirgi cikakken bayani domin yanke shawara cikin sauri. An tsara shi ta musamman domin gudanar da ayyukan yaƙi na zamani a sararin samaniya. Masana da dama na kallon J-20 a matsayin muhimmin mataki a ci gaban ƙarfin sojan saman China. Duk da haka, saboda ba bayyana cikakken bayani game da duka ƙarfinsa ba, ana ci gaba da tattaunawa kan yadda yake kwatankwacin wasu jiragen ƙarni na biyar. Babu shakka J-20 Mighty Dragon ya zama ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi na zamani, kuma kasancewarsa wani ɓangare na ƙarfin sojan saman China ya sa sauran ƙasashe ke sa ido sosai kan ci gabansa. Yayin da fasahar jiragen yaƙi ke ci gaba da bunƙasa, J-20 Mighty Dragon yana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin jiragen da suka fi jan hankali a duniyar yaƙin sama, kuma ana ɗaukarsa a cikin manyan jiragen ƙarni na biyar na wannan zamani. Jirgi na uku, Su-57 Felon, shine jirgin yaƙi mafi zamani da Rasha ta ƙera domin fafatawa a filin daga na ƙarni na biyar. An haɗa shi da fasahohin zamani da nufin samun rinjaye a sararin samaniya da kuma kai hare-hare kan manufofin ƙasa. An ƙera Su-57 da wasu fasahohin rage gano shi ta radar, tare da ƙarfafa injina da ke ba shi saurin motsi da iya yin dabarun shawagi masu wahala. Wannan na iya ba shi damar kaucewa wasu hare-hare da kuma samun damar kai farmaki cikin sauri. Jirgin na ɗauke da radar da na'urorin gano maƙiyi na zamani, waɗanda ke taimaka masa wajen gano jiragen sama da sauran barazana daga nesa. Haka kuma yana iya amfani da makamai masu linzami na iska da iska da iska da ƙasa, gwargwadon aikin da ake son ya gudanar. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa Su-57 Felon ya zama abin lura shine haɗuwar sauri, motsi da na'urorin yaƙi na zamani. Waɗannan siffofin suna ba shi damar gudanar da ayyuka iri-iri a filin daga. Duk da haka, masana suna ci gaba da muhawara kan yadda yake kwatankwacin wasu jiragen ƙarni na biyar, musamman saboda cikakkun bayanan aikinsa ba a bayyana su gaba ɗaya ba, kuma ƙwarewarsa a yanayin yaƙe-yaƙe tana ci gaba da kasancewa abin nazari. Ko da yake akwai muhawara game da ƙarfinsa idan aka kwatanta da wasu jiragen zamani, Su-57 Felon yana cikin manyan jiragen yaƙi da ke nuna ci gaban fasahar sojojin saman Rasha, kuma ana kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi na zamani a duniya. Jirgi na biyu, F-35 Lightning na mallakin ƙasar Amurka. F-35 Lightning ba kawai jirgin yaƙi ba ne, babban dandalin fasahar yaƙi ne da aka ƙera domin filin daga na zamani. An gina F-35 ne da fasahar stealth, wato ikon rage yiwuwar radar ta gano shi. Wannan yana ba shi damar kusantar yankin maƙiyi cikin sirri kafin ya kai hari.
Jirgin yana ɗauke da na'urorin gano maƙiyi na zamani da ke tattara bayanai daga radar, kyamarori da sauran na'urori. Daga nan sai ya haɗa dukkan bayanan cikin hoto guda domin matuƙin jirgin ya fahimci abin da ke faruwa cikin sauri. F-35 na iya ɗaukar makamai iri-iri, ciki har da makamai masu linzami na iska da iska, iska da ƙasa, da kuma bama-bamai masu amfani da fasahar daidaitaccen kai hari. Wannan ya ba shi damar kai hari kan jiragen sama, manyan wuraren sojoji da sauran muhimman manufofi. Wani abin da ya sa F-35 ya zama na musamman shine ikon raba bayanai da yake tattarawa da sauran jiragen yaƙi, jiragen ruwa da sojojin ƙasa. Wannan haɗin gwiwan yana taimakawa wajen inganta tsare-tsare da gudanar da ayyukan yaƙi. Duk da haka, duk da irin ci gaban da yake da shi, F-35 ba shi da cikakkiyar kariya daga kowanne barazana. Sabbin tsarin kare sararin samaniya da dabarun yaƙi na zamani na iya ƙalubalantar aikinsa, musamman idan aka yi amfani da su cikin tsari. Saboda haɗuwar fasahar ɓoyewa daga radar, na'urorin gano maƙiyi da damar aiwatar da ayyuka iri-iri, F-35 Lightning na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ci gaba da tasiri a duniya. Na ɗaya, jirgin F-22 Raptor na mallakin ƙasar Amurka, jirgin da ya birkita hankalin manyan shugabannin duniya. An ƙera wannan jirgi ne domin samun cikakken rinjaye a sararin samaniya. Babban ƙarfinsa ba kawai gudunsa ba ne, har ma da fasahar ɓoye kansa daga radar, wadda ke sa a gano shi ya zama da matuƙar wahala. F-22 Raptor na iya yin tafiya cikin sauri fiye da sauti biyu na saurin sauti, kuma yana iya ci gaba da wannan gudu ba tare da amfani da afterburner ba a wasu yanayi. Hakan yana ba shi damar isa wurin yaƙi cikin sauri tare da rage yiwuwar gano shi. Jirgin yana ɗauke da makamai masu linzami na iska da iska da kuma bindigar ciki, yayin da yake ɓoye yawancin makamansa cikin jikinsa domin rage yiwuwar radar ta gano shi. Abin da fi sanya F-22 ta zama mai haɗari shine haɗuwar fasahar radar ta zamani, na'urorin gano maƙiyi da kuma ikon matuƙin jirgin na ganin bayanai daga fannoni daban-daban a lokaci guda. Wannan yana ba shi damar gano maƙiyi da kai masa hari tun kafin a gano shi. Duk da haka, babu wani jirgin yaƙi da ba zai iya ƙalubalantar ta ba. Ci gaba da sabbin tsarin kariyar samaniya da sabbin jiragen yaƙi na wasu ƙasashe na ci gaba da ƙara gasa sararin samaniya. F-22 Raptor ya kasance ɗaya daga cikin manyan alamomin ƙarfin sojan sama na Amurka, kuma har yanzu ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafi ci gaba da kuma mafi haɗari da aka taɓa ƙerawa a tarihin duniya.